Sunana Muhammadu Jabiru.
Muhammadu Jabir.
Jabir.
Jabir daga ina?
Daga Zamfara.
Daga Zamfara. Masha Allah. Daga Zamfara ina kenan?
A garin Mada.
Allah sarki, daga Mada. To Jabir, gashi mu cikin zagaya ga da muke mun isko an kakkashe abubuwa haka, ko in ce an yanka dabbobi. Eh, ya yanayin kasuwar bana take bi da ta bara?
To kasuwa alhamdulillah gaskiya. Muna godiya.
Ya yanayin farashi to?
To yanayin farashi, kamar su waɗannan da mun ka riga mun ka abun nan, muna yin sai da su 120 20, 130.
Assalamu alaikum warahmatullah masu kallon mu, kamar yadda kuka gani yau ga mu mun ƙara kawo muku wani sabon shiri a cikin kuma wannan kasuwar da aka ce ma Steven Market. Ku biyo mu a cikin shirin don ganin yadda abin zai kasancewa, yadda farashin dabbobi yake a wannan kasuwa. Don haka masu kallo za su so su san yaya yanayin farashin bana abin yake, abin da farashin bara da na bana, ya abin yake.
Alhamdulillah. Allah idan farashi ya ɗan ɗaga kaɗan bisa gabara. Kuma shi yanayin da muke gani na farashin to ya danganta ga abubuwan da ake sayarwa ne, saboda komi karamci yake yi. Yanzu ma ga mu wannan dabbobi da muke amfani da su suna hito mana daga Nijar, kuma gashi shugaban Nijar ya rufe boda. Ba za a sake tuwa da rago da akuya ba sai bayan sallah nan 10 ga watan bayan sallah, sannan za a sake buɗe boda. To kaga mu namu nan Najeriya nan ba za su ishe mu amfani ba. Shi yasa za a samu bambancin farashi tsakanin bara da bana.
To kenan in na fahimce ka, wannan boda da an rufe ta Nijar ta ɗan yi kosin.
Kwarai da gaske, ba ƙarami ba. Ai kusan dabbobin da suka fito mana daga Nijar su ne muke amfani da su sosai da sosai bisa ga namu na Najeriya.
A wannan kasuwa ta kuma masu kallo za su so su san wato farashin ɗaya, biyu zuwa uku na wannan kaya naku. Kamar nawa yake wannan ragon?
Kana ragon a taƙaice yanzu zai kai irin 200 ko 210 haka.
Kai, to jama'a kun ji, ga kuma wani to diba wani
Wannan ana sai da shi 150.
Na'am. 150.
150, ana sai da shi 150.
Wannan fa?
Wannan shi ma ana sai da shi 150.
To ga wani ɗan jariri na
Wannan shi ana sai da shi 130 haka.
Kuma yana layya.
Kwarai da gaske, ya kai shekara, ya wuce shekara ma wannan.
To masu kallon mu, kuna dai gani ga wani babban rago nan ne baya, za mu haska muku ku ga girman shi. Na wannan fa zai kai nawa, Alhaji?
Kamar wannan ana sai da shi 400,000. Wannan 450.
Dubu
Dai kamar yanzu wannan shine ya yi kowane tsada a nan kasuwar nan. Shine ana sai da shi 450.
Na nawa? To babban rago nan dai mun samu na 450 kamar yadda kuke gani a wannan kasuwa. To yanzu kawai mai 50,000 yana samun rago ko?
Ha, 50,000 ai ko akuya ba ta sai.
Subhanallah. Kun ji yanayin yadda farashi yake a bana, don haka insha Allahu ku biyo mu don shiga cikin ɓangaren awaki domin mu gano ya ɓangaren awakinsu yake, su ma ya farashin yake tafiya.
Sunana Muhammad Kabir Lawali.
Muhammad Kabir Lawali.
Zamfara. Gusau.
Madalla, to muna tare da Muhammad Kabiru Lawali daga Zamfara Gusau. Na masu kallo za su so su san yaya yanayin farashin dabbobi a bana gare ku, ku da kuke cikin hulɗar.
Ha, bana alhamdulillah farashin dabbobi ya yi sauƙi sosai duk da yanayin da muke ciki a kai. Farashin dabbobi muna da su wajen kala uku ne.
Na'am. To
Akwai na sama da tsakiya da na medium.
Ga wata nan dai.
Eh, wannan medium ce.
Na'am, medium
Wannan ce muna iya sai da ita 100,000, 110, 105.
Ga wata kuma.
Wannan ma muna iya sai da ita 100,000.
Wannan fa?
Wannan ma kuɗinsa ɗaya da wannan ne, duk za mu iya sai da shi.
Ga wata.
Eh, wannan abin da yana duk muna iya sayarwa 100.
Na'am, sannan duk nau'i guda ne.
Eh.
Ga kuma wasu 'yan jajjaye can.
Yawancan su ne medium ɗin, muna iya sayarwa 65, 70.
A wanga karon na bana kenan babu wata babba akuya mai tsada sosai haka.
A ba wancan tsada ba sosai saboda yanayin da mutane suke, kaga ba a cika ɗauko irin waɗannan manyan dabbobin ba, amma muna da su a ɓangare hagu ga sunan ne.
Na'am, to yanzu kamar ta nawa za a iya samu mai tsada gaba ɗaya kenan?
To muna iya samun 150, 120, 130, duk muna da su a nan gurin.
To alhamdulillah, kuna ji masu kallon mu, a bana musamman a wannan kasuwa ta Steven za a iya samun wato babbar akuya a naira 150,000 kacal. Don haka ku yi ƙoƙari ku zo kasuwar Steven a nan wato Express saboda ku tabbatar da wannan farashi. A wannan ɓangaren akuyoyi za ku iya tuntuɓar wa Muhammad Kabiru Lawali.
Muhammad Kabir Lawali.